Dukan wanda ya karɓi Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonsa, aka masa baptisma, ya karɓi wannan alkawalin, to kamata ne ya a ce yana da hidima na musamman da yake gabatarwa a cikin ikkilisiya ta Kristi. Waɗannan hidimomin suna a ɓangarori daban-daban, amma sa'ad da kowa ya ɗauki daidai nasa gwargwado ya sa ga aiki, babu shakka za mu kai ikkilisiyar Allah, za mu kai bisharar Almasihu har zuwa ga bangon duniya, domin dukkanmu kowa ya ɗauki wani abu na yi a rayuwarsa. Zan yi karatu mai yawa, da Hausa kuma zan karanta sannu a hankali, da addu'an cewa kai ko da ban yi wata sharhi ba, amma bayan karatun bari Ubangiji Allah ya sa ka tsinci wani abu, ka fahimci wani abu. Korintiya ta farko Sura 12, karatun zai yi yawa, so za mu bi sannu a hankali amma da natsuwa sosai domin mu fahimci abin da Ubangiji yake da shi zuwa gare mu da safen nan. Suran gaba ɗaya tana magana ne game da baye-baye na Ruhu. Ina fara karatu daga aya ta 1. Maganar Ubangiji Allah ta ce, A yanzu kuma ‘yan uwa, a game da baye-baye na Ruhu, ba na so ku rasa sani. Kun sani fa, sa'ad da kuke bin al'ummai, an juyar da ku ga bin gumakan nan marasa baƙi yadda aka ga dama. Don haka nake sanar da ku cewa ba mai magana ta wurin ikon Ruhun Allah sa'an nan ya ce, Yesu la'ananne ne. Haka kuma ba mai iya cewa Ubangiji ne sai ta wurin ikon Ruhu Mai Tsarki. To, akwai baye-baye iri-iri amma Ruhu ɗaya ne. Akwai kuma fanni iri-iri na ibada amma Ubangiji ɗaya ne. Akwai kuma aiki iri-iri amma Allah ɗaya yake iza kowa ga yin kowannensu. An yi wa kowanne baiwa ta wani buɗi ta Ruhu don kyautatawa duka. Aya ta 8. Wani an masa baiwa na koyar da hikima ta wurin Ruhu, wani kuma da koyar da sani ta wurin maganar Ruhu, wani kuma an yi masa baiwa ta bangaskiya ta wurin Ruhun nan, wani kuma baiwar warkarwa ta Ruhun nan, wani kuma yin mu'ajizai, wani kuma annabci, wani kuma baiwar rarrabe ruhu da aljanni, wani kuma iya harshe iri-iri, wani kuma fasara harsuna. Dukan waɗannan Ruhu ɗaya ne yake iza su, yake kuma rarrabewa kowannensu yadda ya nufa. Aya ta 12. Wato, kamar yadda jiki ɗaya yake guda, da gabobi da yawa, su gabobin kuwa, ko da yake suna da yawa, jiki guda ne. To haka ga Almasihu, dukanmu an mana baptisma ta Ruhu guda, mun zama jiki guda, Yahudawa ko al'ummai ko bayi ko ‘ya'ya, dukanmu kuwa an shayar da mu da Ruhu guda. Jiki ba gaba ɗaya yake ba ne, gabobi ne da yawa. Da ƙafa zai ce, da yake ni ba hannu ba ne, ko ni ba hannu ba ce, ai, ba gabar jiki take ba. Sorry, yeah, ni ba gabar jiki ba ce. Faɗar haka ba zai taɓa raba ta da zama gabar jiki ba. Da kunne zai ce, da yake ni ba ido ba ne, ai, ni ba gabar jiki ba ne. Faɗar haka ba zai raba shi da gabar jikin ba. Da dukan jiki ido ne, da me za a ji? Da dukan jiki kuma kunne ne, to da me za a sassana? Amma gashi, Allah ya shirya gabobin jiki kowacensu yadda ya nufa, da dukan jiki ɗaya a gaba ɗaya ne, da ina sauran jikin? Amma gashi akwai gabobi da yawa, jiki kuma guda.
Ba dama ido ya ce wa hannu, "Ba ruwana da kai," ko kuwa kai ya ce wa ƙafafu, "Ba ruwana da ku." Ba haka yake ba, sai ma gabobin da ake gani kamar rarrauna su ne wajibi. Gabobin jiki kuwa da ake gani kamar sun ƙasa sauran daraja, mukan fi ba su martaba. Ta haka gabobinmu marasa kyan gani akan ƙara kyautata ganinsu. Aya ta 24. Gabobinmu kuwa, gabobinmu masu kyan gani kuma ba sai an yi musu komai ba, amma Allah ya harhaɗa jiki yana da mafificiyar martaba ga kaskantacciyar gaba. Kada rashin haɗa kai ya kasance ga jiki, sai dai gabobin su kula da juna, kula iri ɗaya. Ta haka in wata gaba ta yi ciwo, duk sai su ji ciwo tare. In kuwa an yabi wata, duk sai a yi musu komai nasu tare. To, ku jikin Almasihu ne, kowannenku kuwa gabarsa ne. A cikin ikkilisiya, Allah ya sanya waɗansu su zama na farko manzane, na biyu annabawa, na uku masu koyarwa, sa'an nan masu yin mu'ajizai, sai masu baiwar warkarwa, da mataimaka, da masu tafiyar da ikkilisiya, da masu magana da harsuna iri-iri. Shin dukan manzani ne, ko duka annabawa ne, ko duk masu koyarwa ne? Su duka masu yin mu'ajizai ne? Aya ta 30. Duka ne suke da baiwar warkarwa? Duk ne suke da magana waɗansu harsuna? Ko kuwa duka ne suke fasara? Aya ta ƙarshe. Sai ku himmantu ga neman mafitan baye-baye, har ma zan nuna muku wata hanya mafificiya nesa. Ubangiji ya albarkaci karatu maganarsa cikin sunan Yesu. Na ga ya dace in karanto wannan suran gaba ɗaya domin ta dunkula duka wannan saƙon na abin da ya shafi wannan baye-baye na ruhaniyan zuwa gare mu duka. Amma zan takaita su a gida guda uku a ƙarƙashin kan magana mai cewa yin hidima da himma tare da iko. Ma'ana ka yi hidimanka da walwala da cikakken sani da kuma duka iyakan ƙarfinka tare da iko da Allah yake bayarwa domin gudanar da wannan hidima. Idan an ce wai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi ake cewa ko? Akan kuma yi wata Hausa cewa idan aka haɗa ƙarfi da ƙarfe a wuri ɗaya, yakan iya ba da nasara. Babu wani a cikin ikkilisiya da yana da sani na duka, amma Allah ya rarrabe haƙoƙin nan daban-daban, kowa bisa ga iya gwargwado abin da aka ɗebo masa. Sa'annan wannan zai kawo nasa gudumawa, wannan zai kawo nasa sani, wannan zai kawo daidai nasa gwargwado. Idan aka haɗa tare, sai aikin Ubangiji Allah ya ci gaba. Kwanaki na faɗi mana cewa ni ina yin nawa ne na ɓangaren nawa, yadda Allah ya kiraye ni da yadda Allah ya bani. Kana da naka, kina da naki, wanda kana iya yi a cikin ikkilisiya da ba lalle ina da saninsa ba, a'a. Ko ina da ƙwarewa a wancan gefen ba, a'a. Domin Allah ya baka naka special ya baka. Idan za mu yi aikin Allah tare da himma da kuma ƙarfi yadda ya kamata, to ababe guda uku nan da ya kamata mu sassance da su. Na farko shine ka gane cewa wannan hidima daga Allah ne ta ikon Ruhu Mai Tsarki. Idan ka sassance daga Allah ne kuma ta ikon Ruhu Mai Tsarki, babu shakka za ka yi biyayya, za ka sadaukar, za ka ba da kanka cikakke sosai domin ka yi shi da himma yadda ya kamata, tare kuma da gaba gadi domin ka san wanda ya baka wannan baiwan. Ban san yadda za mu iya ji ba a tsakani. Kana da ‘yan uwa, bari in faɗi haka, waɗanda suka zamo ƙanne ne a baya can nesa, sanan kana da wani aiki na yi a tsakaninmu kenan fa al'umma. Sai ka gaya wa ƙannenka kace, zan yi tafi wuri kaza, amma ina so bayan da na dawo ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Da ka dawo sai ka tarar cewa yaran nan ba su yi ba, akwai wanda zai ji daɗi? Akwai wani magana da za mu gaya musu. Menene kake tunanin da ya sa ba su yi ba?
Kalma guda ɗaya da zai fita daga bakin kowa wanda ya manyanta a wancan lokaci zai ce wannan reni ne, haka ba? Zai ce wannan reni ne, yaya za a yi, ni da na zamo babba, na ba ku hidima kaza, na ce ku mun kaza, amma kun kasa yi, za a ce wannan reni ne. Akwai buƙata mu kai ga sassancewa da baye-bayenmu na ruhaniya da Allah ya yi mana. Sa da muka sassance da wannan, bari mu yi su da himma da iya ƙoƙari, sanin cewa Allah ne ya saukar mana da wannan sani. Allah ne ya baka wannan sani. Allah ne ya baki wannan sani. Bai baka wannan sanin domin ka ajiye shi a gefe ba, a'a. Gama gobe tashi kiyama za a maka tambaya na irin hidima da kai da wannan baiwa da Allah ya baka, na irin wannan hidima da Allah ya baki shi. Za a maka tambaya, za ka kuma maido da matani. Wannan shine zai zama dalili na ladanka gobe tashi kiyama a gaban Ubangiji. So akwai buƙata mu sassance wayannan baye-bayen daga Allah ne, kada mu ɗauke su da yangaranci, amma mu aikata su dalla-dalla, kowannensu kuma yadda ya kamata. Ga dukan wanda yake da kasawa da rashin sani, zan ba da gayyata guda ɗaya, ko da shike a ƙarshen wata za mu yi magana a kai mai yawa, amma kana iya ka tambaya, kana iya ka nemi wannan sani ta wurin addu'a, ta wurin nazarin littafi mai tsarki, ta wajen bin magabata domin a fahimtar da kai yaya ne naka matsayin nan yake. Zance na biyu, idan za mu yi wannan hidima da himma sosai yadda ya kamata, bari mu san cewa babu zai wa Ubangiji Allah aiki, hidima ga Allah, sana ya kasa samun lada daga wurin Allah, ya kasa samun albarka daga wurin Allah. Baicin wannan kuma akwai lada da yake zuwa ta dalilinka zuwa ga ikkilisiya ta Allah, bisa ayoyin nan 7 sanan 9 zuwa 11 da muka karanta, ya nuna cewa dukan wayannan baye-bayen Allah ya ba da su da manufa ne, akwai kuma buƙata a cimma wayannan manufofin da burin. Da haka idan ka kasa yin naka, to babu shakka ba za a yi nasaran ba domin babu kai. Zan kwatanta mana shi a ƙarshe. Idan kika kasa yin naki, babu shakka al'amura ba za su tafi daidai yadda ya kamata ba. Mun yi wani drama da wani ya zo ya bani shawara, sai na nuna mishi cewa to Allah ya yi amfani da kai, ja gaba, mu za mu bi baya. Na koyi wannan darasin daga wurin Rick Warren. Rick Warren ya zama wani pasto ne da ya yi fice na wasu lokuta, ya wallafa wasu littattafai guda biyu da ake ce da su Purpose Driven Life da Purpose Driven Church. Wayannan takardun a lokacin da aka fitar da su ko zuwa ga yanzu nan sun yi kasuwa a duniya gaba ɗaya. An yi nazarin su a wurare daban-daban. Rick Warren ya ce a church inda yake aiki, idan wani ya zo da shawara ya ce, "Pastor, ina ga za mu yi abu kaza," zai yi godiya ga Allah, kai ne za ka zama chairman na shawara nan da ka kawo, domin kai ne originally Allah ya yi magana da kai, kai ne kake da idea. Now, wani na zama ne shiru a ikkilisiya, babu wata gudumawa da yake kawowa. Rather, wasu a ikkilisiya abin da suka sani shine gunaguni. Ba a yin kaza, ba a yi mun kaza ba, ana kaza a can, ana kaza a can. Na ce ba, pastor a ikkilisiya da ma'aikata a ikkilisiya mutane ne kamar mu waɗanda za mu iya tinkare su. Ina laifi sa da muke wannan masujada gaba ɗaya, wani ya ga a'a akwai kasawa fa a rayuwar pastor ko a aiki na pastor a ɓangare kaza, ya zo wurin pastor ya ce, "Ka pastor, ina ga kamar na lura da abu kaza, na lura da abu kaza, ko ka lura da shi, ko kana ganin za mu iya yin abu a gefen nan kaza sai ya zamo da taimako mana ikkilisiya?" Idan pastor yana da ruhun Allah, zai karɓa hannu biyu, zai yi maka godiya. You're not competing. Ba kuna gasa ba ne. A'a. Zai karɓi shawaranka hannu biyu da godiya kuma tare da addu'a. Ya nemi yadda za ka taimake shi ma domin ku idar da wancan al'amarin. To amma wasu ba haka suke ba. Abin da suka sani shine gunaguni, gunaguni, gunaguni. Wannan zai sa ba za mu samu ladan nan wanda ya kamata mu same shi cikin wa'annan hidimomin da Ubangiji Allah ya ba mu ba. Idan za mu yi wannan hidiman tare da himma da kuma cikakken iko, kamata ne mu san cewa a ƙarƙashin wayannan baye-bayen da wannan hidimomin duka mu mun dawo mun zama guda. An kwatanta mana a inda muka yi karatu, ɗauka daga aya ta 12 da 14.
Ya bayyana mana cewa shi yadda jiki yake guda ɗaya, gabobi da yawa ne, kuma gabobin nan na jiki gaba ɗaya dukansu suna aiki domin cikata manufa guda ɗaya. Babu wanda yake yin wani ɓangare a nashi daban, a'a. Hannu yana da gudumawa da yake kawo ga jiki. Kowace hannu, kafa yana da nashi, kunne na da nashi, hanci na da nashi, baki na da nashi, dukkan ɓangarori na jiki kowanne yana hidima domin gina jikin nan guda ɗaya. A inda muka yi karatu an kwatanta mana inda hannu zai ce ba shi gaban jiki ba, anya, ko ido ya ce shi ba kunne ba, ba wannan ba, babu kuma wanda zai iya ƙoƙari ya zamo kowanne a tsakaninsu. Kowane ɓangare na nan akwai ƙanana, akwai kuma manya, amma dukkansu gaba ɗaya suna aiki tare ne domin a gabatar da jiki guda. Wai idan mutum yana tafiya, ai da kafa yake tafiya ko? Sa da yake tafiya da kafa, wa yake ba da jagora? Ido, right? Ido ne ke ba da jagora. Dukansu suna tafiya tare. Kunne na sauraron me yake gefe. Tafiyarmu na da hatsari ko na da lafiya, kunne na ji. Al'amura daban-daban suna gudana duka domin su moving, su transporting jiki na guda ɗaya. An kwatanta mana wannan cewa ba duka mu ba ne za mu taru mu zama abu guda ɗaya a ikkilisiya. Ba za mu zama fastoci gaba ɗaya ba, ba za mu zama annabawa gaba ɗaya ba, ba za mu zama malamai gaba ɗaya ba, ba za mu zama masu hikima da hangen nesa gaba ɗaya ba, a'a. Ba za mu taru mu zama manzani gaba ɗaya ba. Kowa daidai gwargwado bisa ga naka sani da ɗebawa na Ruhu Mai Tsarki ko keɓewa na Ruhu Mai Tsarki. An baka daidai gwargwado iya abin da za ka yi shi a cikin ikkilisiya. Nakan yi kwatanci da hannu. I'm sorry and with apology idan akwai wani wanda ya tsunsa wani abu ya same shi. But permit me to use this as an illustration. Hannu guda akwai yatsu guda nawa? Guda biyar. Wayannan yatsun nan guda biyar sukan yi aiki domin su tanadar da manufa guda ɗaya. Idan babu wannan ƙaramin yatsan, guda huɗu da suka rage nan, ko da sun babba sun fi wannan, I am telling you, ba za su taɓa cimma burinsu yadda ya kamata ba in babu ƙaramin nan. Ba zai yiwu ba. You want to try it? No, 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 no. Let's try it. Please hold the neighbor by your right hand side. Neighbor na right hand side naka ne, ka riƙe hannun shi. A'a, riƙe shi a nan haka. Hold them like this. Just try it. Right hand side na hannun dama, ba na hannun hagu ba. Ka riƙe shi da hannun dama, abin da nake nufi. You don't have neighbor? No problem. Is everybody holding somebody? Your right hand side, right? Please hold it very strong. Kada mutumin ya kubuce. Are you holding it very well? Oya, kai na an riƙe hannunka, please try to remove your hand and see whether wanda ka riƙe shi ko yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi. All right, that's okay. Now, don't lose the hand. Hold it yet. Okay, now hold it back again. Are you holding it? Remove the small finger and hold it with the other ones. Have you removed it? Kun cire? Kun cire? Please, kai da aka riƙe hannunka, try and remove yourself whether you will get it out. Try and remove it. Why ya iya cire nashi? Why ya cire nashi? Now, do you notice cewa lokacin da ka cire ƙaramin nan, ƙarfin rikon din ya ragu? Just this small one da ka cire shi, ƙarfin ya ragu. Kana da muhimmanci a ikkilisiyar Allah. Kina da muhimmanci a ikkilisiyar Allah. Babu ƙarami a ikkilisiyar Allah. Babu babba a ikkilisiyar Allah. Aiki da muke yi zarafi ne, amma bai nuna cewa a matsayina na pasto ina da fifiko zuwa ga kowa a cikin ikkilisiya wani matsayi ba. Hidima ce daidai da Ubangiji Allah ya danka mini. Ɗaya nake da ku, kowa a ikkilisiya yana da muhimmanci. Kowa a ikkilisiya yana iya ba da gudumawa kuma ya zama daidai a ikkilisiya. Babu fifiko. Please don't be afraid. Wasu suna tsoro, suna ga kaman akwai wasu da zuwa wurin pastor a wurinsu kaman sun je kusa da Allah. Yana ga kaman wane shi zai iya zuwa wurin pastor? No, come, feel free. Bari mu yi aikin Allah tare. Bari mu gina ikkilisiyar Allah tare. Ya ce, ko da muna da bambanci a baye-baye mu a komai, amma manufanmu guda nawa? Ɗaya ne. Domin mu gina ikkilisiya ta Allah. Domin mu faɗaɗa ikkilisiya ta Allah. Da hakan nan ina kalubalanta mu da safin nan. Daina zaman banza a ikkilisiya. Daina zaman kashe wando a ikkilisiya. Nemi hidimarka.
Sassance da menene zan yi ga Ubangiji Allah. Idan ka gane da abin da Allah ya baka ta ikon Ruhu Mai Tsarki, sa shi cikin aiki, sanya shi cikin aiki. Ta wannan kaɗai gobe tashi kiyama ana iya ce da kai madalla bawan kirki. Idan muka haɗa tare, in muka yi aiki, aikin Ubangiji Allah zai girma. Daina gunaguni, daina gunaguni. Wasu ta dalilin gunagunin namu ma wasu ba za su zo cocin ba. Ta halayya da ababe da muke faɗi, you see, akwai wasu, they don't speak good about the church entirely. They don't talk good about the church. Labarin su game da ikkilisiyan, they are always criticizing and criticizing. Rather than idan muka tashi daga church yanzu, sa da muna haɗa ƙarfinmu da ƙarfinmu a wuri ɗaya, da himmanmu da ƙoƙarinmu a wuri ɗaya, muna tashi daga nan kowa ya ba da labari mai daɗi. Why not people will also want to follow? To amma domin son zuciya, wasu sun zamo kaman masu aikata nufin Shaiɗan. Allah ya raba mu da wannan a cikin sunan Yesu. Iya kokarinka, iya kokarinki, bari mu gina ikkilisiya ta Allah, bari mu yi hidima ga ikkilisiya ta Allah, bari mu yi abin da gobe tashi kiyama, ina maimaitawa, za a je da kai madalla bawan kirki, zo ga lada. Bari mu yi addu'a. Ubangiji, muna roƙonka, inda rashin sani ya sa mu ba mu ba da kawunanmu domin mu maka hidima ba, yau mun gane, muna roko ka yi mana aikin gafara cikin sunan Yesu. Kalubalen nan da ka kawo gare mu cewa akwai buƙata kowannenmu ya tashi ya yi wani abu a cikin ikkilisiya domin gina aikinka. Na roke ka Ubangiji, ka ba mu izawa ta ikon Ruhunka mai tsarki domin mu sanya hannayenmu, mu mika kawunanmu zuwa ga waɗannan hidimomi a cikin sunan Yesu. Ina roƙonka ya Ubangiji, idan akwai waɗanda ba su riga sun karɓe ka ka zama Ubangiji da mai cetonka ba, amma ba su kai ga sassance da wannan ba, yau na roƙe ka Ubangiji, ka bayyana kanka zuwa gare su. Ka raba mu da gunaguni, ka raba mu da abin da zai rushe aikinka. Ka yarda ta dalilin kasancewanmu a nan, bari sunanka shi sami ɗaukaka. Karbi yabo da godiya cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko. Amen. Praise the Lord.